A sakamakon irin jajircewansu da kuma inganta karantar da aikin jinya da unguwar zoma, a ranar Laraban nan da ta gabata, wanda ita ce 15 na watan 1 shekara ta 2025, makarantun koyar da aikin jinya da unguwar zoma na jihar Kaduna suka gudanar da wani gagarumin taro na rantsar da sababbin ɗalibai da aka ɗauka sama da mutum 300, tare da nuna musu ƙa'idojin wannan makaranta. An gudanar da wannan taro a haraban ɗaya daga cikin makarantun koyar da aikin jinya da unguwar zoma da ke nan Tudun Wada a cikin garin Kaduna, inda gaba ɗaya daga cikin makarantun koyar da aikin jinya da unguwar zoma na jihar Kaduna, tun daga kan Kafanchan Campus, Pambegua Campus da Tudun Wada Campus, sun halarci taron. Daga bisani shugabannin wannan makaranta na koyar da aikin jinya da unguwar zoma ta jihar Kaduna suka yi tattaki tare da kwamishiniyar lafiya ta jihar Kaduna, Hajiya Umma Shehu, inda suka gudanar da fareti. Daga bisani kwamishiniyar lafiyar ta jihar Kaduna, Hajiya Umma Shehu, ta tashi inda ta gudanar da jawabi a harshen Turanci kamar haka.
I want you to take advantage of this opportunity to grow intellectually, professionally, and personally. Remember, the journey will not always be easy, but the rewards of touching lives, saving lives, and being a pillar of strength in times of vulnerability are immeasurable. As future nurses, you will play a critical role in the health system, particularly in improving maternal and child health outcomes, delivering primary healthcare services, and contributing to the reduction of morbidity and mortality rates. Your contributions will directly impact the realization of Kaduna State's vision for a healthier and more equitable society. In conclusion, I extend my heartfelt congratulations to all the matriculating students and their families, as well as the school management on this very important occasion.
Ga bisani wasu daga cikin shugabanni na wannan makaranta su ma ba a bar su a baya ba, inda suka gudanar da jawabai daban-daban a bainar jama'a. Daga nan ne kuma aka rantsar da wayannan sababbin ɗalibai sama da 300.
I therefore call upon the head of departments from the respective campuses to present these students for matriculation oath taking.
Suka karɓi rantsuwa kuma za su fara karatu a wannan makaranta na koyar da aikin jinya da unguwar zoma tun daga kan Kafanchan Campus, Pambegua Campus da Tudun Wada Campus. To daga nan kuma shugaban wannan makarantu na koyar da aikin jinya da unguwar zoma na jihar Kaduna, Dr. Yusuf Bello, ya gabatar da nasa jawabin a harshen Turanci kamar haka.
It is my pleasure to welcome you all to the matriculating ceremony of our 339 admitted ND nursing students at three campuses of Kaduna State College of Nursing Sciences, which comprise of Pambegua, Kaduna campus, Kafanchan campus, and Pambegua campus. There are 120 students admitted based on our quota in Kaduna, and also Kafanchan all has filled the quota, as well as Pambegua. We have 99 presently who have admitted and accepted our admission. And the admission is based according to the college and Joint Admission Matriculation Board admission policy. Together, today, we gather to celebrate a pivotal moment in the lives of our new students as they embark on noble journey in the fields of nursing education. It is also my great honor to welcome you, our new student, into these prestigious institutions where you will be trained to provide compassionate care and make a significant difference in the lives of others. As the process of this college, it is part of my role to ensure that administrative and processive academic process of our college runs smoothly and support the academic and professional growth. However, today I stand before you to celebrate your achievements and to offer words of encouragement as you begin this transformative journey into the nursing profession. First and foremost, congratulations to each one of you for your dedication, hard work, and success in being admitted To the college. And your presence here signifies not only your academic excellence, but also your commitment in serving humanity. You have chosen a path that requires empathy, resilience, and unwavering commitment to the well-being of others. As you begin your studies, I would like to emphasize a few key points that will guide through your stay here with us. One, commitment to excellence. You are advised to strive for excellence in all aspects of your education and training. The knowledge and skills you acquire here will be foundation of your professional practice, unless your dedication and learning and self-improvement be the driving forces behind your success. Compassionate and care. You are to understand that nursing is a profession rooted in compassion and care. Always remember the human element in your practice. Your ability to empathize and provide comfort to patients will be as important as your clinical skills. Integrity and ethics. You are expected to uphold the highest standard of integrity and ethics. Your action decision should reflect the values of your profession and the trust that patients and their families have on you. Lifelong learning. You have to bear in mind that the field healthcare is constantly evolving. So commit to lifelong learning and stay abreast of new developments and best practices. Your willingness to adapt and grow will enhance your effectiveness as a healthcare professional. Community and collaboration. You are to foster a spirit of community and collaboration. Work together with your peers, respect diverse perspectives, and contribute positively to our academic environment.
Bayan kammala wannan gagarumin taro, mun yi nasarar keɓe kwamishiniyar lafiya ta jihar Kaduna, Hajiya Umma Shehu.
Kamar yadda masu kallo da saurari suka gani, mun zo wannan makaranta ce ta unguwar zoma da ma'aikatan lafiya inda ake horar da su. Kuma mun zo ne domin a rantsar da ɗalibai waɗanda suka yi jarabawa suka ci kuma suka samu gurbin karatu a wannan makaranta wajen su 399. Mun zo ne domin mu tabbatar da cewa waɗannan yara mun nuna musu kuma mun karanta musu abubuwan da ake so su yi su zamanto nagari. Karatu ne wanda ya shafi kula da rayuwar mutane. Karatu ne wanda ba abun wasa ba ne. So mun ƙara jaddada musu cewa su mai da hankali, su koyi, su yi abin da ya kawo su, su koyi aikin nan bilhaƙi da gaskiya domin su taimaki al'umma. In suka yi wannan karatu, muna sa rai zai rage mana rashin ma'aikata da muke da su a asibitocinmu, domin mu muke horar da su, ma'aikatan mu ke horar da su, kuma za su je su yi mana aiki a asibitocinmu. Muna fata Ubangiji Allah zai jagoranci su a wannan karatu nasu da za su yi, kuma za su fito da lamba yabo mai da zai taimaki Kaduna State gaba ɗaya da asibitocinmu insha Allah. Alhamdulillah, ina alfahari da malamai na wannan makaranta, saboda kowa ya sani cewa waɗannan yara a duk lokacin da ka zo za ka ga, ka kalli fuskokinsu ma za ka san cewa ƙwarai yara ne wanda ake karanta musu, ake koyar da su a fannin unguwan zoma da aikin jinya yadda ya kamata, kuma su shiga asibitocinmu su ƙara koyo abin da ya kamata. Kuma ina ƙara ƙarfafa ma waɗannan hukumar wannan makaranta da ta ƙara jajircewa domin ta tarbiyyantar da wannan yara yadda ya kamata, yadda za mu yi alfahari da su a asibitocinmu, ya kasance sun yi abin da ya kamata kuma sun kula da mutane da al'umma na jihar Kaduna.
Ɗaya daga cikin iyayen waɗannan ɗalibai ya nuna farin cikinsa.
Sunana Alhaji Haruna Ahmad Fambegwa, sarkin malaman gundumar Fambegwa, kuma shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar hatsi na Najeriya. Wannan taro ya kai taro a matsayinmu na iyayen yara wanda muke da 'ya'ya a cikin wannan makaranta mai albarka. Mun ga irin ƙoƙarin da ainihin malaman wannan makaranta suke yi ƙarƙashin jagorancin mai girma Provost Dr. Yusuf Bello, wanda an samu ci gaba ga sunan da yawa, wanda a baya ba a samu irin ci gaban da ake da shi a wannan makarantar ba kafin zuwan shi matsayin provost. Don idan ka kalli ɗalibai a baya, yaran talakawa ma ba sa iya samun admission a cikin wannan makaranta, sai yaran masu hannu da shuni ko kuma yaran wakilan manyan jami'an gwamnati. Amma zuwan shi yanzu ɗan talaka zai iya samun daman da zai samu admission ya zama ɗalibi a wannan makaranta. Bayan haka, Ingancin karatu da yadda ake ba yaran tarbiyya, lallai mun tabbatar a matsayinmu na wanda 'ya'yanmu suke cikin wannan karatu, yara suna samun ingantaccen karatu kuma suna samun ingantacciyar tarbiyya, musamman idan aka yi la'akari da cewar karatu ne wanda za su kula da rayuwar ɗan adam. To wannan abu ne wanda muke ƙara godewa shi mai girma provost da kuma sauran management na wannan makaranta bisa jajircewarsu da kuma ƙoƙarinsu.
To daga bisani mun ji ta bakin wasu daga cikin shugabannin wannan makaranta na Kafanchan da kuma na Fambeguwa, sai kuma na Tudun Wada.
Sunana Ephraim Diagis, ni ne kuma Deputy Provost, Kaduna State College of Nursing and Midwifery, Kafanchan Campus. A yau an yi matriculation ne na abin nan ND student. An yi matriculation, sannan an yi taking oath. An gaya masu abin da ya kamata su yi daga nan har lokacin da za su ƙarasa karatunsu a nan.
To ya kaga yadda taron ya kasance?
A gaskiya taro ya yi kyau, tun da dai ga Honorable Commissioner ta samu ta zo, ta ƙara encouraging yara, ga munan principal officer, ga HOD, an yi taro kuma an gama lafiya.
Sunana Ahmed Anko Abubakar, nan fi sani na da sunan Maskawa, sunan garina. Ni ne Deputy Provost in charge of Pambegua Campus. Kuma mun ji daɗi, mun yi godiya, alhamdulillah, an yi taro lafiya, an watsa lafiya. Wannan taro ya yi armashi kuma ya samu halartar manyan mutane, wadda kuma akwai wakilai wadda ya zamanta cewa sun yi bayani yadda ya kamata kuma sun ji daɗin wannan al'amari. Mu kanmu muna farin ciki, iyayen ɗalibai suna farin ciki, yara a su kansu ɗaliban suna farin ciki.
To sunana Hadiza Ahmad Kumasi, ni mai taimaka ma shugaban makaranta, provost na shiyan Kaduna Campus. Wannan su yara da muka kaddamar yau su ne yara na farko da muka fara kaddamar ɓangaren HND da ND nursing. Sannan kuma shi wannan yara namu, muna da yara 120 ne a nan Kaduna Campus. Kuma alhamdulillah, ganin wannan ne na farko, mun samu nasara sosai. Ubangiji ya ba ma yaran nan sa'a, ya ba su nasara a karatunsu. Ubangiji ya dafa, ya sa su bi dokoki da ka'idojin makaranta. Mun gode, mun gode.
Da kuma wasu daga cikin shugabanni na wannan makaranta na koyar da aikin jinya da anguwan zoma sun tofa albarkacin bakinsu kamar haka.
Ok, sunana Town Planner Ibrahim Ahmad, kuma ni ne director na kamar da aka suka fi sani a works and planning, amma a sabon wannan physical planning ake ce mishi. Karatu ne da yake da buƙatar jajircewa, tunda karatu ne wanda yake da za ka yi shi a zahirance, wato practical. Ba zai yiwu ka yi abin da baka sani ba ka je kuma ka yana da musamman tunda ya shafi rayuwar al'umma, yana zai iya kawo matsala a ƙarshen al'amari. Shine ya zama wajibi ne dole ɗaliban nan su tsaya su mai da hankali, su dage, su fahimci abin da suka zo suka koya domin za su yi shi a aikace a nan gaba.
Sunana Ibrahim Abdu, ni ne bursar, college bursar suke ce da ni. A dama yana daga cikin abubuwan da akan yi idan an ɗauki sababbin ɗalibai, an rantsar da su, an nuna musu matakai na makaranta da abubuwan da ake buƙata a matsayinsu na ɗalibai, abubuwan da ake buƙata da su yi, abubuwan kuma da ake bukatan kada su yi a matsayinsu na ɗalibai. Na'am. To alhamdulillahi, kai dai kaga jama'a an taru. Honorable Commissioner ta zo, wakilai na yan uwa da abokan arziki na yaran da su kansu da mu da yan uwa dai da abokan arziki gabaki ɗaya an taru.
Menene babban burin ku ga waɗannan sababbin ɗalibai da kuka ɗauka?
Su jajirce wurin karatu, sannan abin da ya kawo su dai su yi na farko kenan. Sannan na biyu, bayan mun gama training din nasu, insha Allah su zama daga cikin wanda suka fi ƙwarewa a wannan aiki na anguwan zoma ko jinya, ba ma a tarayyar Najeriya kaɗai ba, a duniya baki ɗaya insha.
Sunana Dr. Abbas Hamisu, ni ne college librarian na wannan makaranta. Taro gaskiya alhamdulillah, it was really a great honor and a privilege for the college to have marked this historic ceremony, being it the first set na su ND nursing ɗin da suka samu wannan matriculation. Su ne first set gaskiya a history makarantar tun da aka haɗe ta ta zama makaranta guda.
Sunana Muntaka Suleiman Ango, kuma ni ne magatakardan wannan makaranta, wato registrar kenan. Eh, gaskiya ɗalibai suna cikin farin ciki da wannan haɗuwan. To, za mu iya cewa wannan shine na farko. Yauwa.
Menene kiran ka ga su wayannan ɗalibai da kuka
A fata na ga wannan ɗalibai shine su mai da hankali. Shine abu na farko. Su gane cewa wannan karatun da za su yi karatu ne mai muhimmanci, kuma karatu ne wanda ya shafi rayukan al'umma. Su alhakinsu shine su kula da rayukan al'umma. Duk da harka ne na lafiya, so yana buƙatan tausayi da jin ƙai da kulawa da in sun kai ga ci sun gama wannan karatun. To amma kafin su kai nan sai sun mai da hankali. To wannan mai da hankali shine fata na gare su, su mai da hankali saboda su samu abin da ya kawo su.
To daga ƙarshe ne kuma muka ji ta bakin shugaban makarantun koyar da aikin jinya da unguwar zoma na jihar Kaduna, Dr. Yusuf Bello.
Sunana Dr. Yusuf Bello, kuma ni ne Provost in Kaduna State College of Nursing and Midwifery, based on Nursing Reform, Kaduna State College of Nursing Sciences. To wannan taro dai ya tabbatar da tabbacin ƙaddamar da ɗaliban da muka ɗauka waɗanda aka ba su admission through JAMB, shine ND Nursing. Amma ND Nursing program ɗin non-terminal ne, wato ba wani dakatawa. Duk wanda ya samu wannan ND ana sa rai zai wuce ne har HND in dai ba ya samu gazawa ba. Wannan shine mun ɗauki ɗalibai a makarantun nan namu wanda yake da makarantar mu da yake da tsangayoyi da yake da sashi-sashi. Wato muna da shi a nan Tudun Wada Kaduna, muna da shi a Kafanchan, muna da shi a Pambegua. Kuma wannan accreditation ne da muka samu daga NBTE wanda ta ba mu daman mu ɗauki ɗalibai mu koyar da su academic da kuma professional. Wato wannan su ne ɗalibanmu na farko tun da kafa waɗannan makarantu a nan jihar Kaduna su koyar da aikin jinya wanda yake amfani da academic certificate. Amma duk sauran professional ne. Amma yanzu yayin da Allah ya sa suka gama ND HND, za kuma su je su yi professional exams ɗin da za a ba su nursing, amma a ba su professional license. To wannan shine, amma mun samu wannan accreditation ɗin ne a cikin October 2023. A wannan October 2023 shine JAMB ta ce mana kuma kula da jarabawa na jami'o'i da polytechnics ta ce mu je mu ɗauki ɗaliban. To shine muka ɗauki mutum ta ba mu dama, a NBT ta ba mu dama muka ɗauki three stream each. A Kaduna muna da ɗalibai 120, a Kafanchan muna 120, a Pambegua muna 120. Wannan ɗaya daga cikin nasarorin wannan gwamnati kenan da ta zo akan sashen ilimi da aikin jinya. Don tun da aka kafa jihan akan karatun sashen aikin jinya da unguwar ba mu taɓa training ɗin ND HND nursing a wannan jiha ba, banda dai digiri da ake badawa sai kuma professional.
To Professor, ya kaga yadda taron ya kasance, musamman ganin cewa ɗaya daga cikin wato kwamishinoni, kwamishinan lafiya ita ma ta halarci taron, al'umma da dama, iyayen ɗalibai sun halarci taron. Ya kaga yadda taron ya kasance a yau?
To alhamdulillah, wannan taro tsakani da Allah dama ai aikinta ne. Makarantar nan makarantar ilimi ne kuma higher institution ne, amma muna ƙarƙashin Ministry of Health ne, because wannan program ɗin wannan makarantar tun dama tana ƙarƙashin Ministry of Health ne. To kuma gashi ta zo kuma dama tuntuni tun da Allah ya kawo ta gaskiya ake ta samun ci gaba a wannan makaranta kuma a wannan ma'aikata. So gaskiya na ji daɗin yadda Allah ya sa ta samu halarta, saboda wannan wajibi ne, dama ita ce keynote speaker ɗin da za ta yi wannan abu, because ita ce special guest ɗin wannan makaranta, wannan taro.
Me za ka faɗa ma waɗannan ɗalibai da suka ci jarabawan wato fara karatu a wannan makarantu naku?
To alhamdulillah, wannan na farko dai na yi musu murna don a taƙaice sama da ɗalibai guda 4,000 da wani abu suka nemi wannan makaranta. Sama da 4,000 da wani abu suka nemi wannan makaranta wanda tsakanin Tudun Wada da Pambegua da Kafanchan. A Tudun Wada kaɗai muna 2,000 da wani abu, a Kafanchan ma muna da waɗanda suke nema 2,000 da wani abu, wannan da 300, wannan da 100. Pambegua muna da mutum sama da guda 1,000. To amma alhamdulillah waɗannan fa kwata-kwata mutum 360 ne za a ɗauka. 120 a nan, 160 a Kafanchan da Pambegua. To har yanzu haka muna da sauran da muka tura muka ba su admission Amma wasu ba su amsa ba, shi yasa kaga a Pambegua an samu mutane 99. Amma yanzu muna jiran JAMB ɗin ta kuma su ma ɗin kansu kusan mun yi matriculating da duk iyakan adadin da muka ɗauka ne, ba a iya wucewa.
Hakika dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran shugabanni, da fatan a duk inda shugaba ya tsinci kanshi zai yi ƙoƙarin sauke nauyin da aka ɗora masa, kamar yadda shugaban makarantar koyar da aikin jinya da unguwar zoma Dr. Yusuf Bello ya jajirce na ganin ya sauke nauyin da aka ɗora masa. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji,